Yakin Isra'ila da mayakan Gaza ya kasance lamari da a yanzu ba kowa bane zai iya kawo ƙarshen sa. Masar da Qatar sun yi iya bakin ƙoƙarin su, amma al'amura sun ci tara. Kisa ƙasar China ke son gwada sa'arta. Shugaban ƙasar Xi Jinping na shirin zamowa mai shiga tsakani domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. A yau Alhamis ya karɓi bakuncin shugabannin ƙasashen Laraba da dama domin tattauna akan al'amura, musamman akan Falastinu. To kafin ku ci cikakken labarin da ga wasu kanan labaran. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana son ƙasar Ukraine ta riga kai hari kai tsaye cikin ƙasar Rasha. Putin ya gargaɗi da barazana akan hakan. Ƙasar Kim Jong-un wato Koriya ta Arewa ta tura balo-balo kunshe da shara da datti zuwa makwabciyarta Koriya ta Kudu. Kazalika za ku cewa ƙasar Djibouti ta ɗaura ɗamarar yin gagarumin yaƙi da sauro. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Shugaban ƙasar China Xi Jinping na shirin shiga tsakanin yaƙin Isra'ila da Falastinu domin kawo ƙarshen rikicin nasu. Duk da cewa ƙasashe da dama sun gwada sa'a su, amma babu nasara. Abinda Xi Jinping ya fi mai da hankali dai shine Falastinu. A yau Alhamis ya karɓi bakuncin shugabannin ƙasashen Laraba domin gudanar da wani taron ƙungiyar haɗakar ƙasar China da ƙasashen Larabawa. Mafi yawancin ƙasashen Larabawa sun halarci wannan taro, huɗu daga cikin ƙasashen sun samu wakilcin shugabannin su. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi, sarkin ƙasar Bahrain Hamdan, shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied da shugaban ƙasar Dubai Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Duka su hudun sun ziyarci ƙasar China. Wannan taro shine karo na 10 ga ƙungiyar. A zahiri dai ƙungiyar tana mai da hankali ne kan al'amuran tattalin arziki, kama daga zuba hannayen jari, makamashi da dai sauransu. A wannan karan kuma sun mai da hankulan su ne akan ƙasar Palestine da Isra'ila domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin su. Shugaban ƙasar Masar Al-Sisi shine na farko da ya fara sauka a Beijing. Xi Jinping ya mai tarba ta girmamawa. Amma tambayar anan ita ce, me bambanta Xi Jinping da sauran shugabannin ƙasashen duniya? Me yasa yake jin cewa zai iya? Ƙasar Amurka ta gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya ma haka. Ta yaya ne China take jin cewa za ta yi nasara? Hakika dai wannan ba shi bane karo na farko da China take daidaita ƙasashen Laraba. A shekarar ta gabata sun yi wani abun mamaki. Beijing ta shiga tsakani domin gabatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Saudiya da Iran, makiya na ƙarshen kwano, kuma har yanzu ba a sake jin kansu ba. Bayan haka Xi Jinping ya mayar da hankalinsa kan Ukraine da Rasha, inda ya tura saƙon zaman lafiya zuwa Turai. Har yanzu dai bai samu haɗin kan ƙasashen biyu ba, amma Rasha da Ukraine sun yi maraba da shirin nasa. Wannan lamari abu ne da ƙasashen Turai ba sa so. Kazalika a watan da ya gabata ya karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyoyin Palestine guda biyu, PA da ƙungiyar mayaƙan Gaza. Wannan lamari dai ya kasance mai matuƙar muhimmanci domin ƙungiyoyin biyu abokan gaba ne, sun yi gumurzu a shekarar 2007, faɗan nasu shi ya raba kawunan su, sannan shi ke kawo cikas ga yunkurin samun 'yancin ƙasar Palestine. Beijing kuma ta tattaro kawunan su domin yin sulhu inda aka samu maslaha. Ina ganin gabaki da waɗannan ayyuka da Beijing ta yi shi ke bata ƙwarin gwiwa cewa za ta iya da yaƙin Isra'ila da Palestine. Amma shin me baiwa Beijing ƙarfin ikon yin sulhu a tsakanin ƙasashen Larabawa? Kun ga dai China tana da hannayen jari mai ɗimbin yawa a gabas ta tsakiya. Kasuwanci tsakanin China da ƙasashen Larabawa sai da kai dala biliyan 36 a shekarar 2004. A shekarar 2022 kuma sai da haura har dala biliyan 398. A duka gabaki da ƙasashen Larabawa 22, China na da hannayen jari a cikin su. Beijing tana da ayyuka akalla guda 200 da take gudanarwa a ƙasashen. Da haka ko shakka babu China na da isasshen ƙarfin shiga tsakani.
共同努力，中阿命运共同体建设。
China ta kulla kyakkyawar alaƙa da ƙasashen Larabawa 14. China ta kawo ƙarshen gabar da ke tsakanin Saudiya da Iran. Ta goyi bayan dawowar Siriya cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa tare da taimakawa ƙasashen Larabawa wajen haɗe kansu da zaman lafiya da juna.
加强团结自强。
Amma dai yunkuri ba yana nufin nasara ba ne, domin kuwa China ba ta da wani iko sosai akan ƙasar Isra'ila. China ta fi goyon baya ga ƙasar Palestinu. Ba lalle ba ne Netanyahu ya siya abin da za su kasa. Babbar tambaya ana ita ce, me yasa China ke yin hakan? Menene ribar ta? Duba da cewa ƙasashen Laraba san ba sa siyan makamai da gurinta sosai, sun fi siya daga wajen Rasha da Amurka. Alamu sun nuna cewa China tana da nata shirin na daban a yankin, so take ta kashe wa ƙasar Amurka gwiwa, domin idan har suna da aniyar zaman lafiya bai kamata su riƙa cin zarafin makwabtansu ba kamar Philippines da Taiwan. Babban abin haransu shine ƙasar Amurka. Bara ne muku gwari-gwari. Na tsawon lokaci ƙasar Amurka ta kasance ginshikin tsaro ƙasashen Laraba domin suke ba su makamai, sannan sukan sanya ido akan ƙasar Iran. Amurka ta daidaita wasu ƙasashen Laraba da ƙasar Isra'ila, amma a yanzu sun rasa gabaki da wannan iko domin da gangan ƙasar Amurka ta ƙi dakatar da ayyukan Isra'ila a Gaza, ita kuma China a nan ne ta ga dama babban damar ƙara samun iko a yankin. Ya bayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya kwata-kwata ba ta da wani amfani, dama na daɗe ina faɗin hakan. Kawai sun ƙirƙire ta ne domin nuna iko da fin ƙarfi a kan sauran ƙasashen duniya, musamman ma nahiyar Afirka. An ƙirƙirar Majalisar Ɗinkin Duniya domin wanzar da zaman lafiya a duniya, amma wasu suke nuna cewa su suna sama da ita, bata isa ta taka su ba. Ita kanta ƙasar China neman suna ne, domin akwai rahotanni da dama da suka bayyana cewa tana cin zarafin al'ummar musulmai, tana rusa musu muhalli da masallatai. A gabaki da waɗannan manyan ƙasashen duniya, ƙasar Rasha ce kawai na cirewa hula a fannin martaba 'yancin ɗan adam da kuma 'yancin addinin musulunci, duk da cewa su ma suna da nasu naƙasin.
To Allah ya kyauta. Idan har kowa bai silan barkewar yaƙin duniya na uku a wannan duniya tamu ba, to shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai zama. Akwai dokoki da tarayyar Turai ta kafa dangane da yaƙin Ukraine da Rasha, inda ta gaya wa Ukraine cewa kada ta sake ta amfani da makaman da suke bata wajen kai hari cikin Moscow, domin hakan zai iya tunzura Putin. Ba su ba su makaman ba don su mai da martani, kawai sun ba su ne don su kare kansu. A yanzu kuma Macron ya ce Ukraine za ta iya amfani da makamansu wajen kai har-hara cikin ƙasar Rasha. A jiya Laraba ya gana da manema labarai, da ya tashi bayyana sai zo da taswirar ƙasar Ukraine.
Mais on ne doit pas permettre.
Ta ne za mu yi ma Ukraine bayanin cewa za mu iya kare garuruwanta ba tare da ba su damar amfani da makamanmu wajen mai da martani ba?
A nan dai Macron na magana ne akan harin da ƙasar Rasha ta kai cikin ƙasar Ukraine a kwanan nan zuwa ɗaya daga cikin manyan biranen ta Kharkiv. Rahotanni sun bayyana cewa akalla mutane 18 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari. Shi kuma Macron ɗin yana son taimakawa ƙasar Ukraine ɗin wajen mai da martani, shi yasa yake tunanin cewa hanya ɗaya suke da ita.
Je pense qu'on doit.
Ina ganin ya kamata mu ba su damar mai da martani da makamanmu zuwa guraren da aka harbo waɗannan makamai.
Nous ne sommes pas escalatoires en faisant cela.
A nan dai Macron na magana ne akan sansanin sojin ƙasar Rasha, wanda daga can ne ake harbo waɗannan rokoki. Ukraine ta daɗe tana neman buƙatar a bata damar yin hakan, domin sun kafa musu sharuɗa kan cewa ba za su yi amfani da makamansu wajen kai hari cikin ƙasar Rasha ba, sai dai su kare kansu ko kuma su kai hari kan sojojin da ke cikin ƙasar Ukraine ɗin. Wani sansanin soji da ya fi takura a ƙasar Ukraine shine wanda ke zaune a Belgorod, yana da nisan kilomita 12 da kan iyakar su, wanda daga can ne sojin ƙasar Rasha suke harbo mafi yawancin rokokinsu. A baya sojin ƙasar Ukraine sun yi ƙoƙarin kore sojin ƙasar Rasha daga wannan yanki na Belgorod, amma saboda sharuɗin da ƙasar Faransa ta gindaya musu na hana su amfani da makamansu sun kasa. A yanzu kuma Macron ya ba su lasisin amfani da makamai masu linzami kamar wanda ake kira da Scalp missile, yana da tafiyar nisan kilomita 155. Ƙasar Faransa ta ba da irin shi mai tarin yawa ƙasar Ukraine. Ta ɗayan gefen kuma Jamus san bata ba da irin waɗannan makamai ga Ukraine ba. Chancellor na ƙasar Jamus Olaf Scholz yana fargaba akan hakan, sai dai kamar a yanzu Macron ya ja ra'ayinsa.
Ukraine na da kowace irin dama a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa akan abin da take a yanzu. Ya kamata mu faɗa ɓaro-ɓaro cewa za ta iya kai hari, za kuma ta iya kare kanta.
Nicht ergreifen dürfte. Das.
Bayan wani hari da ƙasar Rasha ta kai Ukraine, tarayyar Turai ta yi ƙoƙarin sassaita abubuwa. Jinkirin da aka samu na makamai da ƙasar Amurka shi baiwa Rasha wannan dama. Domin a yanzu ƙasar Ukraine ba ta da ƙarfin mayar da martani sosai, a baya dai tana da ƙarfi sosai na mayar da martani, ta kai har-haren munana cikin ƙasar Rasha. A yanzu kuma ba makaman, sannan kuma an ƙi kawo tallafi, inda ita Moscow take da tarin makamai ga dubban sojoji. Shi yasa Moscow ta ƙare matsi lamba wajen kai har-hare domin samun damar karɓe wasu yankunan na Ukraine. Da haka idan har ya tabbata cewa ƙasar Faransa ta bata damar mayar da martani da makamansu, to ko shakka babu za su iya rage sojojin ƙasar Rasha ƙarfi sosai. Amma kuma caca ce mai haɗarin gaske, domin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ƙara gabatar da wata sabuwar barazanar.
Ina so in gaya wa ƙasashen da suke mambobin ƙungiyar NATO, musamman ma a Turai, cewa su san irin wutar da suke wasa da ita. Ina so su san cewa ƙasashen da suke karewa ƙanana ne masu tarin jama'a. Abin da ya kamata su yi tunani a kai kenan kafin su ba da damar kawo hari cikin ƙasar Rasha.
Kamar na faɗa muku a shekaran jiya, ƙasar Sweden za ta karɓi bakuncin ƙasashe kimanin 80 domin gudanar da taron zaman lafiya ga ƙasar Ukraine ban da Rasha. Idan aka ce a haka za a tafi, ko shakka babu yaƙin zai iya kaiwa inda ba a so, musamman ma idan aka ce mutane irin su Macron sun ƙaru a nahiyar Turai. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne da ƙasar Djibouti, ƙasar da ke zaune a gabashin nahiyar Afirka, gida ga mutane kimanin miliyan 1. A maganar da ake yi suna cikin yaƙi da sauro. Ƙasar ta faɗa cikin irin wani yanayi na ciwon zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Ko shakka babu malaria ta kasance mummunar cuta, wasu ne kawai ke ɗaukar ta shaka tafi. Cutar na kashe akalla mutane 600,000 a kowace shekara a faɗin duniya. Kuma mun sani sarai cewa ana ɗaukar ta ne ta hanyar cizon sauro. A ƙasar Djibouti kuma lamarin ya yi ƙamari, na tsawon shekaru tana fama da wannan cuta. A shekarar 2012 sun yi nasara wajen shawo kan cutar, inda a gabaki da wannan shekara mutane 27 ne kacal suka kamu da ita. Shekarar 2020 kuma lambobin sun haura har zuwa 73,000, akan ke nufin cewa a cikin mutane 15 a ƙasar mutum guda na ɗauke da cutar malaria. Shi yasa gwamnatin ƙasar ta ɗaura ɗamarin yaƙi da mai yaɗa cutar, wato sauro. Domin a yanzu sauro wulakancin su ya wuce yadda ake tunani, ba wai iya daddare suke cizo ba, har da rana tsaka ido na ganin ido. Kuma wani abun mamakin shine yadda kasancewa su ma suna da malaman kiwon lafiya, domin yawancin magungunan da ake amfani da shi baya kashe su, sai dai ya sumar. Gwamnatin ƙasar Djibouti ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen haɗawa da yaɗa magungunan yaƙi da wannan halitta, amma lamarin ya ci tara, shi yasa a yanzu suka fito da wata sabuwar dabara. Masu magana na cewa da ɗan gari akan ci gari da yaƙi. Masana kiwon lafiya na ƙasar sun fito da wani sabon tsari na amfani da sauro wajen kashe sauro. Wani irin sauro ne da suke ƙirƙira ta hanyar sauya masa ƙwayoyin halitta. Bari ne muku bayani akan yadda shi wannan sauro ke aiki.
Kamar da wasu mu suka sani, mace sauro ita kaɗai ke cizo kuma ita ke yada cutar malaria da wasu cututtukan. Yanzu kuma Djibouti ta yi amfani da namijin sauro inda suka sauya masa ƙwayoyin halitta. A kwanan nan su sake dubbunan sauraye a garuruwa daban-daban da ke cikin ƙasar. Dubara ita ce shi wannan su namijin sauro idan ya sadu da macen, akan sami irin wani sauro da ba zai iya rayuwa har zuwa girma ba. Zai mutu ne kafin ya kai lokacin da zai iya fara cizo. Ko shakka babu wannan dabara za ta rage yawan sauraye a ƙasar. A taƙaice dai gwamnatin ƙasar Djibouti ta saki wasu irin sauraye za su daga kashe 'yan uwansu. Ƙasar Djibouti ita ce ta farko a gabashin nahiyar Afirka wajen yin hakan, sannan ita ce na biyu a faɗin nahiyar Afirka, domin ƙasar Burkina Faso ita ma ta yi amfani da irin wannan dabara wajen yaƙar zazzaɓin cizon sauro a shekarar 2019. Sannan ƙasa irin su Uganda tana kan layi, banda waɗansu da suka mai da hankali wajen sauya taken ƙasar su. Saboda a kan faɗin duniya ina ganin a nahiyar Afirka ne kaɗai Allah Ubangiji ya saukar da tarin sauraye masu ɗimbin yawa, domin suke da kaso 96 cikin 100 na mutanen da suke mutuwa sakamakon cutar zazzaɓin cizon sauro a faɗin duniya gabaki ɗaya. Shi yasa yanzu suka buɗe idanunsu domin yakar wannan annoba ta hanyar da ba za su ci gaba da kashe maƙudan kuɗaɗe ba. Kuma ba iya nahiyar Afirka kaɗai ake amfani da wannan dabara ba. An yi amfani da ita a India, Brazil, Panama da dai sauransu. Tun daga shekarar 2019 zuwa yanzu an saki irin waɗannan sauraye har guda biliyan 1 a faɗin duniya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wasu na ganin cewa hakan san ba daidai ba ne, yana da matuƙar haɗari ga al'umma, domin ba a san irin cutar da wannan dubara za ta iya yi ga ɗan adam ba. Kawai dai abin da aka sani dubara ce da za ta yi maganin sauro. Hukumomi sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa dokoki wajen samar da irin waɗannan sauraye, domin shi sauro ba shi da iyaka. Duk ƙasar da ya ga damar shiga zai shiga ko ba bisa. Ba wanda zai gan shi balantana har ya tare shi a bakin iyaka. Ana ganin cewa wasu za su yi amfani da wannan sauro wajen haɗa makami. Sannan babu ta yadda za a gane cewa waɗannan sauraye sun yawa a duniya. Babu ta yadda za a gane cewa saurayen suna gina makari domin ƙaramin aikin su ne. Waɗannan su ne tambayoyin da ake har ma da ƙarin wasu. A yanzu dai lokaci ne kaɗai zai iya ba mu amsoshin waɗannan tambayoyi. Yaƙe-yaƙe, siyasa da diflomasiya su ne muhimman abubuwan da suka addabi duniyarmu a halin da ake ciki. Fannin yaƙi kowa na da abokin yinsa. Ita ƙasar Koriya ta Arewa a kodayaushe ta fi son ta gwabza makwabciyarta, wato ƙasar Koriya ta Kudu. A jiya Laraba an samu rahoton da ke cewa ta kawo makwabciyar nata mummunan hari. Abun mamaki ba da kowane irin makami ba sai da balo-balo. Balo-balo ɗin ma ɗauke da tarin datti da ƙazanta. Shin menene shirin Kim Jong-un? Shin takin ne mai yawa ko kuma dai yana son rage datti a ƙasarsa ne? Kamar da muka sani akan yi yaƙe-yaƙe ta hanyoyi daban-daban, ana amfani da makamai kala-kala kamar su bama-bamai, jiragen yaƙi, tankokin yaƙi da dai sauransu. Ita ƙasar Koriya ta Arewa ta rasa da me za ta yaƙi sai da balo-balo da shara. Da sanyin safiyar jiya Laraba gwamnatin ƙasar Koriya ta Kudu ta yi wa mazauna garin da ke kusa da ƙasar Koriya ta Arewa gargaɗi, wato Seoul, cewa za a kawo hari daga arewaci. 'Yan yankin sun kiɗe mai a tsammanin su ruwan rokoki ne Kim Jong-un zai yi. Kafin su gama neman mafaka sai su ga manyan balo-balo na sakowa farare sol. Rahotanni sun bayyana cewa Koriya ta Arewa ta turo balo-balo akalla guda 260. Yawancinsu sun sauka ne a gabashin Koriya ta Kudu. Bayan buɗe waɗannan balo-balo tilin shara ne zalla aka gani a ciki da suka haɗa da takardu, matattun ɓeraye, busassun ganyayyaki da dai sauransu.
의도적인.
Hakika wannan ƙazanta ne kuma abin dariya ne duk a lokaci guda abin tsoro. Don ba mu san abin da zai faru da mu ba idan da a ce ba iya shara ba ne a ciki, akwai ƙwayoyin cuta. Musayar balo-balo tsakanin waɗannan ƙasashe biyu dai ba sabon al'amari ba ne. An yi amfani da irin shi a gagarumin yaƙin su musamman ma domin yaɗa propaganda. A shekarar 2012 Koriya ta Arewa ta harbo irin waɗannan balo-balo da datti cikin birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu. Lokacin hari ne na musamman kan shugabannin ƙasar da suka yi taro a wannan gari. Wani lokaci rahotanni sun bayyana cewa sharar ta haɗa da takaddun da aka share kashi da su da kuma raguwar sigari. Inda Koriya ta Kudu ta mai da martani ta hanyar tura balo-balo ɗauke da tsabar kuɗi, fayafayen waƙoƙin K-pop da cakuleti, domin an haramta cin cakuleti a ƙasar Koriya ta Arewa. Hakan ya sa Kim Jong-un ya tara shararsa na tsawon waɗannan shekaru domin ya mai da wannan martani. A lokacin da balobalan suke sauka a ƙasar Koriya ta Kudu, gwamnatin ƙasar ta umarci 'yan ƙasar kada su sake su taɓa, idan sun ga balobalo ɗin su kira jami'an tsaro. Amma akwai wani abu na daban da ya ƙara baiwa Kim Jong-un haushi yasa ya tura waɗannan balobalo da wuri. A watan da ya gabata wani mai kare haƙƙin bil'adama ya tura tarin balobalo zuwa babban birnin ƙasar Koriya ta Arewa Pyongyang, ɗauke da fayafayen bidiyon sukan 'yan mulkin gurguzu tare da caccakar Kim Jong-un. Shi sa mai da wannan martani a jiya, rundunar tsaron ƙasar Koriya ta Kudu sun kira wannan lamari da karya dokokin ƙasa da ƙasa. To Allah ya samu dace.